Littafin Bayan Wuya kashi na huɗu. Simi-simi na shige ɗaki ina godiya ga Allah da ya sa ba ta tsiye ni akan na faɗa mata daga ina nake ba. Cire kayan jikina na soma yi don na ga gidan ya yi datti, zan fara shara. Wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Zancen dakta ne ya faɗo min a rai. Mira, me haka? Mira, me haka? Na ce miki ba son yarinyar nan nake ba. Me yasa za ki je ki ɗauko ta? Na ce miki ba na son yarinyar, na ce miki ba son yarinyar nan nake ba. Me yasa za ki je ki ɗauko ta? Dafe kaina na yi cike da takaici. Duk laifina ne da na yarda na je. Miƙewa ne na fita, na ɗau tsintsiya na soma shara. Wannan kenan. Haidar na isa gida ya tarar da Mira zaune ta dafe kanta. Dakta na zaune, Umma kuwa faɗa take wa dakta. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, gaba ɗaya ranta a ɓace. Dakta, in ban manta ba, kai da kanka ka bani labarin halin da take ciki a gidansu ko? To, za ka taimaka wajen ɗebe mata kewa ko? Don't love to say all this kenan? Ni na aika ta zo, ni na aika ta zo, ba ita ta zo yin kanta ba. And say what you love dumb she let. Shi kuma doctor ba abin da ke ɓata masa rai shine me yasa Fatima bata faɗa masa za ta zo gidansu ba, kuma after all shi bai ce santa yake yi ba. Da ƙyar Haidar da Mira suka samu Momi ta sako ɗakinta ta wuce direct. Mira bata ce da yayanta komai ba, ta miƙe ta bi bayan Momi. Haidar ne ya matso kusa da dakta da zummar masa magana, amma a zabure dakta ya miƙe ya fice. Wani irin haushin Haidar yake ji wanda bai san dalilin hakan ba. Mira ce ta ɗauko maganin ciwon kai ta ba wa Momi. Mira: Na'am Momi. Ki je ki ba ta haƙuri kin ji? Amma Momi za ta yarda ta yi min magana kuwa? Dauta: Ki gwada, zaki ki gwada ba ta haƙuri insha Allah. To Momi, gobe zan je insha Allah. Yanzu dai ki huta, yanzu dai ki bani na huta, zan je na watsa ruwa ko? Amsawa Momi ta yi da to. Mira ta miƙe ta fita tare da ja mata ƙofar. Daidai ƙofar gidanmu dakta ya faka motarsa, shine bai fito ba, shi bai tafi ba. Ni kuma na gama shara, na haɗa sauran kwanukan da na yi wanki da aka ci abinci da su na wanke. Umma ta soma kirana, "Fatima, Fatima, zo ki je ki sayo mini maganin ciwon kai." Karɓan kuɗin na yi, na ɗau hijab ɗina. Yanzu Umma ba abin da ke damunta sai halin da Maryam ke ciki. Duniya kenan. A sanda take ban wahala bata tuna da ita ma tana da 'ya a gabanta ba. Gashi tun ba yanzu ba ta fara ganin sakayyan Allah ya kama ta. Fita na yi domin so mata maganin. Ga mamaki na na ga motar dakta yana hango ni, ya buɗe marfin motar ya nufo ni. A raina ina mamakin ganinsa, wato bai ji kunyar abin da ya yi ba ko har da zuwa gidanmu. To yanzu kuma ya zo ya mini menene? To tafiya ya soma yi na nufin ya nufo inda nake. Ya buɗe baki alamun zai yi magana, na riga shi. Me ya kawo ka ƙofar gidanmu? Fatima, ki tsaya ki ga, Fatima, ki tsaya, ki tsaya ki ji me ya kawo ni. Kaga, ya isa haka, ka yi haƙuri ka ƙyale ni na ji da abin da yake damuna. Wucewa na yi na barsa a gun tsaye cike da takaici. Buga motarsa ya yi a fusace, ya buɗe motarsa ya shiga. Wannan kenan. Washe gari Mira ta shirya ta nufi gidanmu. Momi, na gama, bari na je na duba ta. To dauta, a dawo lafiya. Fitowa Maryam ta yi daidai nan motar ya Haidar ya shigo. Tsayawa ta yi tana murmushi. Fakawa ya yi ya fito. Maryam ta nufi inda yake. Ya Haidar, har ka dawo? Fitowa Maryam ta yi daidai nan motar ya Haidar ya shigo. Tsayawa ta yi tana murmushi. Fakawa ya yi ya fito. Maryam ta nufi inda yake. Ya Haidar, har ka dawo? Wallahi kuwa. Ina zuwa haka? Kaga gidan su Fatima zani. Kaga Momi ta ce na je na ba Fatima haƙuri. Gaskiya ya kamata kam. To zo mu je na kai ki mana. Ka san gidan ne? Eh mana, ranar na kai ta gida ai. To shikenan, mu je.
Zagayawa ta yi ta hau motar, shi ma ya koma ya soma driving. Wannan kenan. Zaune nake ina tankaɗar garin tuwo da Umma ta sa ni. Fitowa Umma ta yi daga ɗakin cikin shirinta na fita. Ke, zan je gidan Maryam in duba halin da take ciki, dan dawo yanzu. Saura kar ki gama abun da na sa ki. Ina dawowa za ki ga ikon Allah. Sai kin dawo Umma, a dawo lafiya. Fitarta ta yi fuska ba annuri. Tafiyar da ke da wuya na ji dirin mota a ƙofar gidanmu. Na basar dan ban yi tunanin Dakta zai kuma dawowa ba. Tankaɗe na ci gaba da yi, amma har fuskata sanda ya samu gari saboda ya barbazu a fuskana. Kamar daga sama na jiyo sallama, ɗagowa na yi ina goge goshina ina ƙara shafa garin a fuskata. Mira na gani tare da Haidar suna shigowa. Miƙewa na yi cike da mamaki. Na ɗauko tabarma na shimfiɗa musu. Sannun ku da zuwa, ga guri ku zauna. Murmushi na ga dukkansu sun yi. Tsayawa na yi ina kallon su. Na'am. Kamar daga sama na jiyo sallama, ɗagowa na yi ina goge goshina ina ƙara shafa garin fuskana. Mira na gani tare da ya Haidar suna shigowa. Miƙewa na yi cike da mamaki. Na ɗauko tabarma na shimfiɗa musu. Sannun ku da zuwa, ga wuri ku zauna. Murmushi na ga dukansu sun yi. Tsayawa na ina kallon su. Mira, me yake faruwa? Ba komai. Haidar ne ya matso kusa da ni tare da ciro hankicin daga aljihunsa. Ya fara goge min fuskata yana murmushi. Kai yaya Haidar, kai da ya dakta fa. Kar ka masa snatching fa. Snatching? Snatching ɗin me? Ai shi ya ce baya so. Ko ni kuma ni nace ina so fa. Da sauri na dawo na kalle sa, muka haɗa ido da shi. Wannan kenan. Mota ya Haidar ya koma, fuskansa ɗauke da fara'a. Sai murmushi yake yi. Mira ta kalle sa tana murmushi. Ban gane ba, ban gane ba fa. Ya Haidar, kin ga sister, bana son surutu, ki shiru mu tafi. A haka suka isa gida. Haidar na murmushi kawai. Mira sai satan kallonsa take yi da mamaki. Ya Haidar ma da a tunaninta ya fi Dakta miskilanci shine ya susuce cabɗi lalle. Night da daddare kamar a mafarki na jiyo ringing ɗin wayata. Cikin gigin bacci na miƙe na ɗauka wayar. Ganin numban ya sa na danna mute. Can kuma na kuma jin wani ringing yadda na ji na ɗazu, babu yadda na yi haka na ɗauka. Haba Fatima, ko na yi laifi ne? Ban san mai magana ba. Wa ke magana? Haidar ne. Ina jin ya faɗi haka. Na miƙe na zauna. Ya Haidar, kai ne cikin daren nan? Haba dare, haba dare. Kima daina faɗan haka. Duka duka fa ƙarfe 9 ne fa. Cap lalle. Ai dare ya yi. To shikenan na ji tunda haka kika ce. Zan kwanta ne. Na ce bari na kira na ji muryanki. Ya Haidar kenan. Sai an kira ni tukun za a kwanta a yi bacci? I mana Fatima, akwai abin da nake son faɗa miki amma ba yau ba. Ka faɗa mana yanzu. A'a, ina fa yanzu, ina yanzu dai gaskiya ki bari sai dai zuwa wani lokaci. Dariya ta soma yi. Wannan kenan. Can kuwa Dakta ya fito daga wanka kenan ya ɗauki wayarsa. Haka kurin ya tsinci kansa da kallon hoton Fatima wanda ya mata a sanda ya raka ta ɗiban ruwa. Kallon hoton yake yana murmushi. Ya rasa a wani irin yanayi yake jin kansa. Tarewa abubuwan da suka faru ranar da ya raka ta. Ganin ta yake yana murmushi. Haka kurin ya tsinci kansa yana dialing numban Fatima. Tunani ya shiga yi yana jiro abubuwan da suka faru. Amma da ya kira numban Fatima sai ji shi is busy. Da wa take waya haka? Wayar wa take yi haka har yanzu? Ko dai mafarki yake yi ne? Me haɗinta da wasu haka har take waya a cikin daren nan? Kwanciya yayi ya ga kwanciyar ba za ta masa ba. Ya miƙe ya soma zarya. Ɗauko wayar yayi ya kunna. Ɗauko wayan yayi ya kuma yin trying. Busy, busy again.
Wannan shine abin da ya fi tsana a rayuwarsa. Tsaki ya kuma yi, ya jefar da wayan a ƙasan gado. Wannan kenan. Ni kuwa har na ma mance da dare ne. Na biye wa Ya Haidar sai hira muke yi. Dariya kawai yake ta sa ni. Da ƙyar na samu muka yi sallama. Na kwanta ina murmushi. Saving numban sa na yi da Ya Haidar. Ya Haidar daga can shi ma murmushi ya yi ya kwanta, fuskansa fal da farin ciki. Fatima, tun sanda na fara ganinki na ji ina son ki, ina so na bayyana miki abin da ke raina. Amma sai na tabbatar dakta baya son ki. Zan taimaka wajen ƙoƙarin duk wata damuwarki, na kula da ke, don Hausawa na cewa bayan wuya sai daɗi. Insha Allah lokaci na zuwa. Gyara kwanciyarsa Haidar ya yi, ya kwanta yana ta fara'a. Dakta kuwa ba abin da yake banda zariya, ya rasa me yake masa daɗi. Kwanciya ya yi tare da jan tsaki. Me yasa na damu da ita bayan ba na son ta? Ina ruwana da wa take waya? Juyawa ya kwanta, amma sam bacci ya ƙaurace wa idanuwansa. Ka ga Ya Haidar, mu zauna mu yi magana, ba na son irin hakan a gabana. A gabana za ka ce hakan ba ka son wata? Kai da ya kamata ka bani a surprise ka dawo min da ita, to ai ga ta nan. Murmushi ni kan na yi suka zauna, na je na kawo musu ruwa suka sha. Mira ta soma magana. Fatima, don Allah ki yi haƙuri da abin da ya faru ranar. Ba komai Mira, komai ya wuce. Haidar ya ƙara da kin san dakta ɗin ne sai a hankali, dan ɗan ra'ayi ne ga miskilanci. Mira ta amsa da ai kuwa, amma ki yi haƙuri, Umma ma ta ma ce in zo mu yi magana. Kin ji ko? Murmushi kawai na yi, na kasa sakewa saboda Haidar da ke ta kallo na. Hello mommy, ga mu tare da Fatima, gata. Karɓan wayar na yi na sa a kunne na. Hello Fatima, na'am, na wuni, lafiya lau, ya mutan gida, kowa lafiya? Magana nake Haidar ya tsire ni da ido. Mira ta hura mata iska. Kallon me kike yi? Kin ga in zaki takura ni ki je ki jira ni a mota. Cap! Ka ji ya Haidar da wani zance, ni na zo gunta ko kai ne ka zo wajenta? Sarkin surutu, yi shiru. Jan bakinta ta yi ta yi shiru. Kayanta tana kallon yadda ya tsire ta idanuwa. Momi ce take faɗin, Fatima ki yi haƙuri da abin da ya faru. Ba komai wallahi, komai ya wuce. To, in dai haka ne ki shirya gobe Mira ta kawo ki wurina. Ji nai an yi shiru. Shikenan, Allah ya kai mu. Nan fa suka miƙe za su tafi. Bakin ƙofa na musu rakiya na dawo abuna. Muna shigowa na ga Ya Haidar ya biyo ni. Cike da mamaki na kalle sa. Me ya faru Ya Haidar? Dama namban ki zaki dan bani. Me yasa? Ina so in kira ki, zan faɗa miki wata magana. But please ki bani. Ya faɗa yana maraice fuska. Dariya ya bani, na yi murmushi na faɗa masa ya rubuta. Godiya ya dinga yi min har ya fita. Hakan ya sa ni ma in soma dariya. Wannan kenan. Washe gari da safe ya kama ranar Saturday. Mira na zaune a falo tana karatu. Kasancewar suna da test a makaranta. Dakta ne ya fito cikin shirinsa ta zuwa aiki. Ina kwana yayana, da fatan kin tashi lafiya? Lau my sister, ina mommy? Tana ɗaki, bata fito ba tunda daddy ya fita. Maybe ta koma bacci ne. Ok, bari na duba ta. Ɗakin mommy ya nufa, ya tarar da ita zaune tana karatun Alkur'ani mai girma. Sallama ya yi daidai ta kai ƙarshe ta rufe Alkur'ani tare da yin addu'a. Suka shafa a tare kafin ta amsa sallamar. Shigowa ya yi kamar wani ƙaramin yaro, ya kwantar da kansa a ƙafar mommy. Ina kwana mommy? Lafiya lau, da fatan ka tashi lafiya? Lafiya lau, amma me yasa me ya same ka? Me kika gani mommy?
Kalla inda ka faɗa ba gaba ɗaya ka wani kala hakan nan so silent, lafiya, me ke damunka? Ɗagosa ta yi ta dubi idanuwansa sun ɗan yi ja. Son, me ya same ka? Mommy, ba komai fa, kawai jiya na yi dare ne a wajen aiki, ban samu bacci da wuri ba. Allah ya sa haka ne, yau sai ka dawo da wuri saboda ka samu kai bacci. To Mommy, bari na tafi. To, Allah ya bada sa'a. Dafta na miƙewa Haidar ya shigo, ko kallon banza Haidar bai ishe shi ba. Haidar, kai ma ka fito kenan? Mommy, za mu wuce. To, Allah ya bada sa'a. Amin. Mommy, dama na ce na ga Mira na karatu text message test ne. Anjima zan ɗauko ta a makaranta. Anjima zan ɗauko Fatima. Ok, to shikenan, ba komai. Allah ya kai mu. Amin. Dokta na jin su bai ce komai ba, ya fice abinsa, ransa a ɓace yana jerowa kansa tambayoyi. Ta ya aka yi Haidar ya san gidan su Fatima? Kar dai da shi suke waya rannan? Wannan su ta dama. Haidar kuwa ya ji daɗi, don haka ya fita. Mira na zaune, Haidar ya soma tsokananta. Dafta na bakin ƙofa yana jin su. Yau ni kaɗai zan je gun Fatima, ba sai kin je ba. Ba sai kin je ba. Damuwa na da ke surutun ki yayi yawa. Lallai ya Haidar, na ce ka faɗa min sirrinka ka ƙi. To shikenan, ba damuwa. In baka faɗa ba ma, idan ta yi wari ma ji, ba za ta yi tsami ba ma. Za ta yi tsami ba ma. Kwanan nan da ki ji duk abin da yake faruwa. Dokta tafiya ya yi ya tsaya a jikin motarsa, kwata-kwata ba shi da kuzari. Haidar ma ya fito har ya buɗe motarsa, ya hango Dafta tsaye, don haka ya nufi wurinsa. Abokina, ya na ganka ka yi sanyi ne kwana biyu, ko akwai wata damuwa ne? Kaga malam, ba komai, yi tafiyarka. Ba shiri Dafta ya shige motarsa ya bar Haidar a gurin cike da mamakin yadda ya sauya. Tafiya shi ma ya yi, ya hau motarsa ya nufi ofis ɗinsa. Dafta na shiga ya wuce ofis ɗinsa. Abokan aikinsa sai mamakinsa suke yi, Dafta da ya fi kowa surutu a gurin amma yanzu duk ya zama wani iri. Maganar da suke yi kenan. Wannan kenan. Abokinsa Salim ne ya biyo sa ofis. Ya sallama, Dafta ya amsa. Kujera ya samu ya zauna. Dafta kuwa ya mai da hankalinsa kan fefa ɗin da yake kan tebul ɗinsa. Salim da ya ga shiru ya yi yawa ya sa ya soma magana. Wannan kenan. Wanke-wanke na gama yi, na wanke kayana na kai kicin, ɗaki na nufa. Hakan nan na tsinci kaina da ɗaukar wayana. Na danna namban Dafta, duk ji nake ba daɗi kwana biyu. Wannan kenan. Dr. Auwal, Dafta, wai me ke damun ka ne? Ka faɗa min damuwarka. Salim, ba za ka gane ba ne, ko da na faɗa maka. Abokina, ba za ka fahimce ni ba. Kar ka damu, zan fahimce ka, ka faɗa min. Wayar Dafta ce ta soma ringing ba tare da ya duba ba. Ya je yin reject ya yi accept, bai ma san wa yake kira ba. Salim, ban san me yasa nake tunanin ta ba. Wa kenan? Kar ka ce min Fatima. I mana. Dariya Salim ya yi. Dafta, son Fatima kake yi? Bana son ta, me zan yi da ita? Kai ma ka san wannan yarinyar ba class ɗina ba ne. Dariya Salim ya kuma yi. Abokina, kar ka faɗa haka. Wata ran kai za ka dawo kana neman ta. Allah ya kiyaye, a cewar Dafta. Na faɗa maka she is not my type. Duk zancen da suke yi akan kunnen duk zancen da suke yi akan kunne na ne da na ya Haidar, wanda yana bakin ƙofar ofis ɗin yana jin haka ya juya bai shiga ba. Ya ji daɗi kuma bai ji ba. Dalili shine ya ji daɗi yanzu yana da damar bayyana wa Fatima abin da yake ransa. Bai ji daɗi ba kuma saboda bai dace Dafta ya dinga faɗan haka ba, saboda a ganinsa Fatima ba ta da wani aibu, kuma ita abin tausayawa ne, kuma ita abin a tausaya mata ce.
Ko dan tana 'yar talakawa shi yasa Dakta ya faɗi haka. To amma a iya sani na da Auwal ba shi da ƙyamar talaka, hasali ma taimaka musu yake, yana zama a cikinsu. Amma bari zai tambayi Fatima ko ta ma Dakta wani laifi ne. Allah sarki, duka duka ni ma anan zan dakata, mu haɗu a na gaba.